Ku mamaki fa, yawancin makiyana mata ne suke so su gan bayana. Wawaye banza, jakuna. Ku da maza suke cin uwarku, rayuwanku yana lalacewa daga kun yi aure. Ku saya ku koya daga gare ni, kun kasa koya. Ni in ma ai irin ku ne. Da na auren farkon, ai da ba dan I am a strong woman kuma na riƙe business ba ina ba, da ba zancen ake yanzu ba, da na zama wata wulakantacciya. Amma bakin cikin ku, me yasa ina ke auruwa? Me yasa ake daɗa sona?
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Babiyana ta fito take faɗin maƙiyanta, wato mata ne suka fi yawa, inda suke ƙoƙarin ganin bayanta. Babiyana dai wata wato jaruma ce a kafar sada zumunta na TikTok, inda ta yi shuhura wajen zage-zage da sauransu, sannan kuma da kasuwanci. Babiyana dai ita ce a yanzu matar G-Fresh Al-Amin, wanda suka yi aure a baya, suka rabu ta tsiya-tsiya, ta zo ta auri wani, sannan suka rabu, ta ƙara zuwa ta auri G-Fresh. Yanzu kuma suna kan ganiyarsu da G-Fresh, inda a kwanakin bayan nan ne suka samu matsala da Hassan Makeup, suka yi ta zage-zage da sauransu. Hakan ya sa ta fito kafafen sada zumunta take faɗan asalin maƙiyanta da kuma yadda suke. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Ba ku mamaki fa, yawancin makiyana mata ne suke so su gan bayana. Wawaye banza, jakuna. Ku da maza suke cin uwarku, rayuwanku yana lalacewa daga kun yi aure. Ku saya ku koya daga gare ni, kun kasa koya. Ni in ma ai irin ku ne. Da na auren farkon, ai da ba dan I am a strong woman kuma na riƙe business ba ina ba, da ba zancen ake yanzu ba, da na zama wata wulakantacciya. Amma bakin cikin ku, me yasa ina ke auruwa? Me yasa ake daɗa sona? Me yasa nake auruwa? Me yasa ake daɗa sona? Na san kaina, capacity da nake da shi baki da shi. Ni ba na jira namiji ya mun cefane, ba na jira namiji ya siya min abaya, ba na jira namiji ya siya min sutura, ba na jira namiji ya yi min visa da ticket in tafi umra. Ba na jira. Shine babbanci na ni da ku. Sai da ke Sadiya. Sai dai ku mutu. Ni da kuke so ku gani a titi ina juye-juyen takashi. Allah ya ce lala lala. Sadiya a gidan mijinta za ta mutu. Kuma Sadiya ba za ta karɓa zalmalulun da babu lada ba.
Dadi na ƙoƙari.
Zalmalulu mai lada zan ci gaba da karɓa, ga daɗi ga lada. Sai dai ku mutu. Kuma wannan karan na shirya muku. Shi yasa wata ta ce wai ita fa bata taɓa kallon mun daɗe da G Fresh ba kamar wannan karan. Ai san da muka zauna manya a zahiri aka yi abin da ya kamata, ba midiya muka kawo zancen mu ba. Sai gani sai hange, zama daram, kuma baki isa ki zo ki shiga ba. Shi ma bai isa ba mai zo ya kawo min wata. Jama'a, forget o.
A ai ba ai Sanda ya buɗe.
Forget. Forget.
Sun tambaya suke ni sun komar da auren ne ko yaya ne ce to komai ne sai an kawo media?
To a mutane Sa'an su ne da zan zo in saya ina ma wani tsinanne bayani, gobe ya je ya dinga ɗauka pass ina yana mocking ina ni da shi. Da ne aka yi haukan nan. Yanzu ina da lokacin wani tsinanne a nan ne shi ya aje ni da zan zo maka bayani, a na zo daga umra an sha fa. They no born am well. Idan ba za for you ka kalla G Fresh da ubana a cikin gidana, ka san zance ya ƙare.
Ya ƙare.
Saboda shi purposely ya zo. Sai na tsaya ina musu bayani a mata.
Da fatan dai kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da ita Babiyanan take yi a kafafen sada zumunta na TikTok. To muna roƙon Allah ya ci gaba da ba mu haɗin kai, Allah kuma shirya su shiri na addinin Musulunci. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.